Sai mu je aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ci gaba.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da farko ya ce kada mu zama kamar banu Isra'ila. Kaga kenan mu tsare harsunan mu ba, mu tsare harshe. Kamar yadda aka samu wani ya faɗi magana mara kyau ga Annabi Muhammad, ya kamata mu kiyaye. Wanda shi yasa sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, wa qulu qawlan sadida. Duk sa'ilin da za ku yi magana, ku faɗi magana madaidaiciya, ku daina magana ta ɓatanci, magana ta ƙage, magana da za ta zubar da mutuncin wani, ba shi da kyau. Idan kuna yin magana madaidaiciya, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Ashe idan kana yin magana mai kyau, kamar yadda hadisi ya tabbatar, alkalimatu tayyiba sadaka, ka faɗi magana mai daɗi sadaka ne. To baya ga wannan, Allah Maɗaukaki ya ce a dalilin kana faɗin maganganu masu daɗi, kana faranta rayukan mutane, Allah zai gyara maka aikinka baka ma sani ba. Ashe akwai riba, zaman ka lafiya da mutane akwai riba, maganganu da kake yi masu kyau akwai riba. Ka san wani duk kalmar da za ta fito a bakinsa mara kyau ne, ba a zama da shi, da ya fita da magana ta fito ko dai ashar ko gulma ko ɓatanci ga wani, to irin wannan za ka ga ya fi shiga fitina, za ka ga mutum ya fi shiga fitina. Amma idan mutum ya tsare bakinsa, to Allah zai tsare mishi rayuwarsa. Shine ma'anan yuslih lakum a'malakum, Allah ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma idan kun tashi a lahira Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yake bin Allah yake bin manzonsa, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa yayi rabo kuma rabon mai girma. Allah ka samu cikin su. Sai ya ce
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Inna aradna al-amanata, Allah madaukake ya ce mun gindaro amana, mun bijiro amana, muka gindaya ta ga sammai wal ardi da ƙasa. Aradna al-amanata, Allah madaukake ya bijiro, ya yi tallar ɗaukan amana ga sama da ƙasa, wal jibal da duwatsu. Wato kenan Allah ya gaya ma sama, ya gaya ma ƙasa, ya gaya ma duwatsu, ga amana za ku ɗauka. Wannan ba wai an umarce ba, amana zaɓi ne, ba wai Allah Maɗaukaki ya tilasta su ba ne. Inda tilastawa ne ba su da zaɓi. Ai kaga a lokacin da Allah yake halittar sama da ƙasa, sai Allah ya ce musu i'tiya tau'an aw karhan, ku bi ni da so da ƙi. Amma a nan wannan zaɓin da Allah ya ba ma sama da ƙasa da duwatsu ba zaɓi ba ne na tilas, an ba su zaɓi, in sun ga za su iya ɗauka to, in ba su iya ɗauka su aji. Ga amana ke sama da ƙasa da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sun ƙi ɗauka, in ji Allah. Sun ƙi ɗauka saboda mai zaɓi Allah ya ba su, saboda sun san amana tana da nauyi. Wa ashfaqna minha, sun ji tsoronta. Wa hamala hal insanu, amma dai ɗan adam ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, saboda shi mutum ya kasance mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Sama da ƙasa, don haka yasa a wasu wurare Allah yake cewa da ya saukar da Alƙur'ani ma dutse da ya tsage. Ai tuntuni dama da aka ce ga amanar dutse ya ce ni ba zan ɗauka ba.
Saboda ya san tafi ƙarfinsa, amma zuciyar ɗan adam ta ɗauka. In ka dubi bayanin malamin da ake kiransa Muhammadun Al-Ghazali, akwai littafinsa da ya yi akan khuluqul muslim, kyawun hali ga musulmi, sai ya cicciro ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, a ƙarƙashinsu ya cire ladubba na musulunci. Littafin yana da muhimmanci, yana shafi 46. Ya ce fa'izan tasara ala zulmi wal jahli kana ala hamlil amanati aqdar. Idan ana neman wanda zai iya ɗaukan amana, to a nemi wanda ya fi ƙarfin zalunci da jahilci. Wanda ya fi ƙarfin zalunci da jahilci. Idan har ka yi nasara, kaga cewar ba ka iya cutan wani, kaga cewar kana da ilimi, domin abubuwa guda biyu ɗin su ne musabbabin halaka. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 29, shafi na 45. Ya ce as-sababul awwal, duk inda kaga ɗan adam ya ɓata, dalili na farko huwa zulmu, zalunci ne, zalunci ne. Wasababu sani, dalilin da yasa ɗan adam ya ɓata na biyu, adamul ilmi, rashin ilimi. Abubuwa guda biyun nan in ka haɗa su, babu shakka babu dalilin da yasa ɗan adam yake ɓata illa biyun nan: zalunci, jahilci. Sai ya ce wa zulmu wal jahlu lahuma wasfun bil insanil mazkuri. Shi sa Allah ya kawo su a wannan aya. Allah ya kawo su a wannan aya saboda idan har aka ce mutum ya halaka, to babu makawa ɗayan biyun nan ne, ko dai zaluncinsa ko jahilci. Idan aka ce zalunci, kaga da saninsa ya taka gaskiya, saboda haka ya zama zalumi. Idan ba shi da sani fa, kaga da jahilci. Saboda haka ɗayan biyu ne, ko dai ba a sani ba, ko an yi da gangan. To idan ya zama kayi maganin jahilcin kuma kayi maganin gangancin, to ba maganar azabar Allah gabawa. Kuma yana da kyau mu sani, idan Allah ya magana kan amana, ita amana a cikin Alkur'ani ma'anarta guda uku ne. Alkur'ani gaba ɗaya, duk inda kaga Allah ya yi magana akan amana, to wannan kalma ta amana ala thalathati ma'anin. Ma'ana ta farko, idan Allah ya maganar amana, yana nufin farilla allati faradaha Allahu ala ibadihi, a yi kaza, a bar kaza, wannan shine amana in Allah ya magana. To a nan misalin sa kenan da wannan aya. Allah ya ce sama da ƙasa da duwatsu ga amana. Mecece amana a nan? Farilla. Farillai ga dole, ga halal, ga haram. Aka ce sama da ƙasa da duwatsu su ɗauka, suka ce ba za su iya ba. Ma'anan farko na amana a cikin Alkur'ani shine farillan Allah. Ta yaya za mu gane? In ka dawo Suratul Anfali aya ta 27, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula. Idan kun yi haka fa, wa takhunu amanatikum. Ashe me ake nufi da takhunu Allah war rasula? Ma'ananta la tudi'u ma faradahu Allah alaikum. Ashe ka saba ma farilla, ka saba ma sunnar Manzon Allah, duk wanda zai ƙi farilla ya ƙi sunna, wanda mutumin ya ci amana. Wa ya fassara? Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. In ka dubi littafan tafsiri zaka gani. Yace saboda haka yasa Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mun yi tallar amana, mun bijiro amana ga sammai da ƙasa da duwatsu, muka ce ku ɗauki amana, suka ki. Wace amana ce a nan? Amanar a nan ita ce at-ta'atu wal fara'idu allati faradaha Allahu ala ibadihi. Sama kin yadda a miki tsarin farilla da sunna da kaza? Ta ce a banni kawai in bi umarnin Allah. Ƙasa kin yi, saboda haka da sama da ƙasa da duwatsu ba su sabon Allah, saboda an ba su, an tallata musu, kun yadda mu ba ku wannan dama na cewar za ku bi Allah, a ba ku zaɓi kamar yadda Allah ya ba mu ɗan adam zaɓi. Kaga mutum yana da damar ya saba ma Allah, yana da damar ya biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fassarar Abdullah bin Abbas, ma'anar amana ta farko. Ma'ana ta biyu, ma'ana ta biyu, Idan ka ga amana a cikin Alkur'ani, ma'anar ta ajiya. Akwai wanda zai zo ya baka ajiya sai ce ga amana. Koko idan aka ci ajiya, aka tauye ajiya, sai a ce ai ba amana ba ce. La, duk wata ajiya amana ce. Idan aka ce maka amana a cikin Alkur'ani, ma'ana ta biyu ajiya ce. Don haka yasa a Suratun Nisa'i aya ta 58 Allah Maɗaukaki ya ce, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana muku umarni ku mayar da amanoni ga masu su. Kaga ana nufin ku mayar da ajiya ga mai shi. Don haka amana a cikin Alkur'ani a fassara ta biyu tana ɗaukan ma'anar ajiya. Wal fal'ayatu tushiru ila kulli ma yu'tamanu alaihi al-insan. Duk abin da za a baka ajiyansa da kuma ajiya da jingina duk matsayinsu guda ne. Saboda haka yasa taɓa ajiya da taɓa jingina suka zama laifi. Don me? Saboda suna matsayin amana ne. Haramun ne ka taɓa abin da aka baka ajiyansa, haramun ne ka yi aiki da abin da aka baka jinginarsa, sai dai idan za a yi tsada da kai, kuɗin da ka bayar a rage daga abin da ka yi amfani da wannan kayan. Za ka samu mutum ya karɓi a jinginar gona yana ta noma ta shekara 10 yana noma gona ta jingina. Wannan haramun ne. Aka ce jingina amana ce, ba ka taɓawa, babu hali a taɓa. Wannan ita ce fassara ta biyu ta kalmar amana, tana zuwa da ma'anar jingina. In ka dubi littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi, mujallar na 7 shafi na 137, Ibn Hazmi yana magana game da amana, ya ce fardun ala man auda'at indahu wadi'atan, duk wanda aka bashi ajiya farilla ne. Na farko hifzuha, ya tsare wannan abin. Na biyu radduha ila sahibiha idza talabaha minhu. Idan aka cewa daga ajiya baka da ikon tabawa, saboda haka in kuɗi ne in ka kulle shi haka zaka ajiye, ba yadda za a yi ka sarrafa wannan dukiyar sai da izinin mai ita. Idan ma za ka taɓa wannan dukiya to dole sai ka sanar da wanda ya baka wannan ajiyan. Idan ka sanar da shi to yana da ɗan sauƙi. Akwai malaman da suke ganin ma idan ya halatta to da shi mai dukiyar da kai da aka halatta ma dukkanku kuna cikin haramun. Kaga kenan ko da dukiyar taka ce a matsayin jingina baka da ikon izinin a sarrafa. Ka ba da jingina, ka ba da izinin a sarrafa wannan jingina, duk da haka an yi laifi. Allah shi kare mu. Akwai hadisi da aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin yana da tsawo, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah yake cewa yukaffiru dhunuba kullaha illa al-amana. Farkon maganar manzon Allah kenan. Komai ka sani Allah maɗaukaki yana gafarta wa mutum, ko da idan ka je jihadi, to jihadin nan ta dalilinsa za a yafe maka komai, amma fa banda amana. Ita amana ba a yafe ta sai an mai da ita. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati. Don haka ko da mutum mutuwar shahada yayi, idan ya zama akwai jingina a hannunsa bai mayar ba, ko akwai amanar wani da ya ci, to wallahi wannan mutuwar shahada tashi ba ta goge masa laifi a wajen Allah. Yana da hadisi mai tsawo, kuma ba mu da lokaci. Sannan na uku, amana in ta zo a cikin Alƙur'ani, waradat bihi al-amanatu fil Qur'an. Idan kalmar amana ta zo a cikin Alƙur'ani tana nufin tsare mutunci. Idan mutum ya tsare mutuncinsa akan cewa ne ya tsare amana. Wannan yana daga cikin larabcin Alƙur'ani, saboda labarin da ya taho a Suratul Qasas, wanda ‘yar wani dattijo take ce ma mahaifinta, inna khaira manista ajarta alƙawiyul amin. Alƙawiyu mai ƙarfi, al'aminu mai tsare mutunci. Saboda yadda ta ga Annabi Musa yana ƙoƙarin raba kansa da sha'awar mata, take ba wa babanta shawara game da amanar Annabi Musa alaihi salam. To don haka amana ga Alƙur'ani ba ta wuce waɗannan abubuwa guda uku. Amma a nan zahiri ma'anar amanan Shine at-taklifu alladhi kallafa Allah ta'ala bihi ibadahu. Kaga ma'anan farko, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara, kuma ya zo a sharhun Nawawi ala sahihi Muslim a juz'i na 2 shafi na 168. Amanar da Allah ya bijiro masammai da ƙasa, wato shine Allah ya gaya musu zai ɗora musu aiki, suka ce a'a, ba sa buƙata. Allah ya ba su su dinga ɗaukan umarninsa, kare ba su wannan dama, kare ba su zaɓi irin wanda Allah ya ba mu ɗan adam. Akwai sharhi game da wannan ƙarshen suran, yanda suran nan ta zo ƙarshe, wallahi akwai ilimi yanda Allah ya tsara, akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zo ta bayanin Jamaluddin Al-Qasimi a tafsirinsa, ya ce in ka dubi ƙarshen tafsirin ƙarshen suratul Ahzabi, yanda Allah ya kawo ƙarshenta, ya kawo shi da tsari wanda ulama'ul badi'i, malaman albadi'u suke cewa raddul ajzi ala sadari, wato masana suna faɗin wani nau'in ilimi wanda Allah ya ƙara wannan sura da shi. Don in ka dubi suran yadda ta ɗauko bayani farkonta, Allah yana aibanta munafikai, Allah ya faɗi sakayyar da ya yi wa munafikai a duniya, wanda aka ba mu misali da yaƙin Alkhandak, gazwatul Ahzabi, har dai aka zo da bayanin annabawa, wanda ƙarshenta aka zo da labarin Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce to kada ku cuci Annabi Muhammad yanda banu Isra'ila suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Kaga farkon suran dama ana tsare mutuncin manzon Allah ne har zuwa ƙarshen suran, sai zamanto Allah yana gyara halayen mabiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ita wannan amana da Allah ya ba mu, me ya ce a gaba?
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Sai Allah ya ce li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati, lalle ne Allah zai yi azaba ga munafikai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikat, da kafirai maza da mata. Sai Allah ya ce wa yatubu Allahu alal mu'minin, amma Allah zai yafe wa muminai maza, wal mu'minati, da kuma muminai mata. Wannan rahama ce babba, rahama ce babba. Allah ya yi maganar amana, ka duba duk girmanta. To Allah bai ce zai kama mu idan mun tauye amanar ba, sai ya ce zai gafarta wa mumini. Ai ba wa mumini ba zai ci amana ba, zai iya cin wannan amana, amma tun da ka yi imani to Allah zai yafe maka. Allah ka yafe mana. Shine sai ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.